Sai da umarnin Allah. To ta ina ne manzo Allah za a iya ce yana da sabon Allah, na da zunubi, in ba dai daga bakin munafiki ba, wanda yake ba mutumin kirki ba, shi zai iya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam haka. Zai ga Annabi alaihi salatu wassalam ai da akwai faduwar gaba. Mutumin kirki ma kuma kawai mutumin kirki ba annabi ba, wanda an tabbatar mutumin kirki ne, wannan shine malamin garinku ko limamin garinku ko shine shehin garinku, amma an san ba asumi dai manzon Allah ne. Ba abun mamaki ba ne wani malami ya ce ya saba wa Allah. To amma in mutum mai mutunci ne, mai ganin girman addini, ba zai dinga faɗin cewa malamin su ko zai dinga faɗin malamin su mai zunubi ba ne, malamin garin su mai zunubi ba ne, yana saba Allah ba. Duk da an san ba asumi manzon Allah ne, amma ba mutunci ba ne faɗin wannan, balle wa Annabi alaihi salatu wassalam. Mai imani ba zai iya wannan magana ba. Allah shi kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Nabiyyun bi ghairi ruwa la tasarrafu safuhun. Annabi na kaure kai anil jani, daga wanda ya mashi jinaya, wanda ya man laifi. Duk irin laifin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yafiya, yakan yafiya. Babu girman laifi wanda zai zo a ce Annabi alaihi salatu wassalam abin ya girma. Saboda haka an mar abubuwa a zamanin shi wanda ya haƙurta, ya haƙurta sosai ba ɗan kaɗan ba. Lokacin da wato Annabi alaihi salatu wassalam da Usuru ɗan Haris, Usuru ɗan Haris yana garin su yake jin labarin Annabi alaihi salatu wassalam zaman shi na Madina. Da ya samu labari sai ya, saboda gaba, ya je ya shirya mayaka daga garinsu, daga ɗan ƙauyensu, ya ɗebo mayakan shi ya taho Madina zai to yaƙatar ma'aiki. Bai taɓa mu'amala da manzon Allah ba, bai san manzon Allah ba, bai san ya annabi ne yake ba, saboda sabanin wato abin da Bahaushe yake faɗa ne: idan maƙiyinka ya riga ka zuwa waje, sai a ƙi ka tun baka zo ba. Idan masoyinka ya riga ka zuwa waje, sai a so ka tun baka zo ba. To sai bai ci karo da irin su Abubakar ba, sai ci karo da irin jama'an Abu Jahil, makiya manzon Allah. Saboda haka suka cusa mar wannan kiyayya bigairi wato bigairi shay'in, bigairi dalilin, ba wani dalilin da zai ce ga abin da Annabi ya mashi ke kishi. Har ma gabar ta kai ya ɗauko ya yi ɗamarar yaƙi, ya fito da mayaƙashi. To yana zuwa sai sa manzo Allah sallallahu ya yi fita, sai ya ci karo, ya ga ma'aiki alaihi salatu wasalam, ya tsaya ya masu kallo na basira. Sai ce jama'a, shi wanda ɗannan bayan Allah muka kara da su ba zai yi wasu magarhunmu da ganin su, dan haka kowa ya san na yi. Na haka ya juya. Bayan sun tafi sun watse, Annabi alaihi salatu wasalam ya zo, yana zuwa ya zo bakin kwari tsakanin su, suna can tsallaken wannan kwari, Annabi alaihi salatu ta nan tsallaken, sai ga irin mashariyar nan da ake ruwan da ake ce mata mashariya, ko ce mata maguwa, ko ce mata kwazarin ruwa, irin ruwan fari wanda zai cika kogi. Sai ya zo, ma'aiki alaihi salatu wasalam ya tsallaka wancan kwari kamar mai taɓa ruwa haka, sai ga ruwan nan ya zo ya cika wannan kwari, wanda ruwa ba zai tare wa mai hanya ba, amma yakan yi abu ne saboda karantarwa. Shi Annabi alaihi salatu wasalam ba kasawa ba ne wai ya tsallake ruwan ba, ba kasawa ba ce a wajen shi. A sai tsaya ya nemi gindin itaciya ya kishingide na jiran ruwan ya gama wuce ya zo tsallako ya wuce. To suna can tsallaken da wannan makiyan suka ɗamara yaƙi suka zo ta nan ma'aiki yake. Sai jama'a suka ce wa Usuru ɗan Haris, ai dama ta same mu, wadda kayo gayya dan shi gashi yau ya tsallako ga can shi kadai, duk kariyar nashi babu ruwa shi tsakaninsu. To shine ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce aiko haka za a yi. Ya zo manzo Allah na kishin gide, ya daga takobi, ya daga takobi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man yamna uka minni, wa zai hana kashe ka? Nabi alaihi salatu wasallam kishin gide sai ya ce mishi Allahu, Allah ne. To yana faɗin haka sai irin wato ciwon nan na kwibi, to kwiba sai ta kama shi, ta tsumbule shi da ƙarfi. Usulan hari sai da ya faɗi ƙasa. Bayan ya faɗi, takwabin shi ya faɗi. Bayan takwabin ya faɗi, Annabi alaihi salatu wasalam sai tashi ya ɗauki takwabin ya tsaya akan Usul ɗan Haris, sai ke ce mishi, man yamna uka minni, ni kuma wa zai hana kashe ka? Sai ke ce manzo Allah, kun khaira akhir, ka zama mai fiye mai riƙon fansa, ka yi haƙuri ka nuna kafi ne mana, ka yi haƙuri ka nuna kafi ne, ai baka sakamakon mugunta da mugunta, ka ji kafirci. Ya wasan haka, amma kuma ya zo. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, to ka musulunta, zan ya goya maka musulunta. Ya ce shi ba abin da ya rayu da wannan hanya.
To ƙarshe dai suka yi alƙawari da manzon Allah, duk inda za a yakaci manzon Allah babu hannun shi a ciki, ya ce ya yarda. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya sallame shi. Bayan ya sallame shi ya tafi, bayan ya juya ya je cikin mutane suka ce tir da kai ko, amma tir ka gayyato mu dan mutum kuma ka zo ka samu dama kan shi ka bar shi. Abin da ya buɗe baki sai ya ce jama'a shi ji ita ko min inda khairin nasi, na zo ga wajen fiyayyen mutane ne, wannan mutumin duk duniya ba mu irin hali shi. Ka zo da niyyar za ka kashe shi da gaske, kuma damar ta kuɓuce daga hannunka ta koma hannun shi damar kuma ya barka, ban da shi ba mai irin wannan. To kaga sakuhun anil jani na sallallahu alaihi wasallam duk girman laifi, saboda haka baya duk abu da zama in ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci to an taba Allah. In ya taba Allah kan to Allah baya ai manzo Allah bai bari in an taba Allah, saboda kishin shi ga Allah, kishin shi da Allah. Duka da an tara kishin su ga Allah da mala'iku da annabawa, in an tara kishin da suke rabu yanzu da sauran masu takawa da mutanen kirki gargada kaf, in an dunkula kishin da suke wa Allah, da za a ɗauko kishin ma'aiki da yake wa Allah a kasa shi tiriliyon ɗaya, tiriliyon ɗaya kasa daban-daban ya kai tiriliyon, an ɗauko ƙwaya ɗaya ya fi na dukkan halittan Allah kishin da suke wa Allah. Annabi alaihi salam kowa kishin Allah, shi yasa na taɓa Allah baya saurarawa ko kankani, kamar yadda Allah masarki an taɓa annabi baya saurarawa ko kankani. Suna ga safuhun aljani wa ya tawakkafu, yakan tsaya ma annabi alaihi salatu wassalamu yana sauraron wato a cikin wanda wato wanda suka mashi wato ikhtilafi, suka saba mashi akan a cikin wato abin da Allah zai umarce shi da shi kenan, akan abin da aka mashi yana sauraron umarnin Allah. To amma akan zo mashi ma da abin da aka yi ma na laifin, a zo mashi da cewa ana son ga abin da ake so ji Allah, kamar yadda aka abin nan a Ta'ifa an zo mar da ta yi dan wato ya a halaka mutanen garin, kaga a hakan ma bai yadda ba, yake ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna, Allah ka shiri mutane na lalle ba sani ba ne kenan. Yalilun bi iznillahi hina annabi sallallahu alaihi yana tausasawa, yana rausasawa daga izinin Allah hinan wani lokaci wa musulmai baya matsa musu, har ma sai ga musulmi ma a Madina, kowane musulmi yana jin a Madina ba wanda ya kai shi girma da mutunci da martaba a wajen manzon Allah kamar shi. Duk Madina da zaka tambayi musulmi maza da mata, da zaka tambayi su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk su suna jin annabi ya fi kowa, ya sun fi kowa a wajen manzon Allah, haka kowa zai gaya maka. Saboda tausasawan shi yasa har zaka ga annabi alaihi salatu wassalam iyalan gidan shi suna kallon shi a wani mahanga, shi mijinsu ne, miji ne na aure kuma annabin Allah ne, miji ne na aure kuma annabin Allah ne. Har ma za ka ga sahabbai suna kallon shi, har ma suna ba shawarwari, har ma saboda tausasawa, to wato Allah sarki ya ce ya gaya mashi wato tausasa sannin shi wanda suke tare da shi. So da haka annabi alaihi salatu wassalamu yana tausasawa mutanen shi, har mutum yana jin babu wanda ya fi kowa a wajen annabi kamar shi ne bi iznillah hinan wa ya'nif, yana tsanantawa ga kafirai wani lokaci baya sako-sako, ba ma shi ba, an ce na tare da shi ashudda'u alal kuffar ruhama bainahum, ashudda'u alal kuffar ruhama bainahum, tsananin gaba da kiyayya ne wa kafirai, amma ruhama bainahum wato sun juna tsakanin su kenan. Kaga sun ɗauko siffar manzon Allah ne, yalinun bi iznillahi hinan wa ya'nif, wani lokaci ya tsananta kenan. Bashirun nazirun sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya gaya cikin Alqur'ani, inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kaga bashirun mai albishir ne ga aljanna ga dukkan mai imani, ga wanda ya biyayya. Kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albishir, ba zai gaya maka abin da ranka zai fita daga zaka ji kayi yasu kayi ta kanada to wato ka ci rai daga barin samun rahaman Allah ba. Kullum abin da zai gaya maka albishir, kullum abin da zai gaya maka ta inda zaka samu rahamar Allah ne. Idan ka sha tafi ƙarfin cikinka, a Allah ke gaya musu, gaya ma wanda alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ka gani Allah shine mai gafarta zunubi gabaki ɗaya. Nabi ibadi inni anal ghafurur rahim. Duk wannan albishi ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk irin albishi wajen sai na Abubakar ya tambaye shi, Ya Rasulullah, idan mutum ya yi zunubi ya tuba kuma ya sake yin zunubin fa? Ya ce kai ka sake tuba. Ya ce ya sake yin zunubin ma, ya ce sai ka sake tuba. Shi kuma ya sake, ya ce sai ka sake tuba. Allah ba zai bar mara gafara ba sai in bawan ya kosa daga tuba. Kaga albishir. Amma Annabi alaihi salam ba zai ga maka duk wanda ya kaza zai tafi ta tare ba ne. A'a, ba yi da wannan ko kankani. A buƙatar shi, burin shi, abin da duk yake so al'ummar shi kowa su tsira. Alhamdulillah, kuma Allah masarki ya mar alƙawarin tsiran al'ummar shi baki ɗaya, nan ya ce wa sawfa yu'tika rabbuka fatarda. So da ka yi linin biya to annabi bashir mai albishir kuma naziru mai gargaɗi. Idan ka bi hanyar da bai sa ka ba, to ba zai saurara maka ko ce zai ji kunyan ka ya barka ba, ko zai ga girman ka ya barka ba. Saboda idan ya barka ko je tausayin ka a ko dan ranka ya ɓaci, ba da wannan bare ba zai maka haka ba. Take zai gaya maka ya ja ka kuma cikin hikima, udu ila sabila rabbika bil hikima wal mau'izati hasanati. Ya ja ka, annabi alaihi salatu wassalamu ya jawo ka, ya jawo ka har ka fahimci da kana kan turba ce ta bata, ba zai hantare ka ba. Annabi alaihi salatu wassalamu duk da haka nazirin gargaɗi yake yi cikin hanyar sauƙi. Annabi alaihi salatu wassalam musirun mai zaɓin wani da kanshi, wa kanan li naf'il ghairu jullu halili. Musirun mai zaɓin wani da kanshi, duk abin da wani yake nema, annabi alaihi salatu wassalamu, abin da duk wani yake nema, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zaɓa ma kanshi. Shi yasa masu neman bashi idan suka zo, annabi alaihi salatu wassalamu gidan shi ba a yi abinci ba, amma zai ɗauka ya baiwa mai nema. Har ma ta kai ma zai sa ka je ka ciwo bashin, shi ya zama lamuni mai kafili, shi zai biya wannan bashin kenan. Saboda haka Bashir nazir musir muta'addibun mai tausasawa ne wa kowa da kowa, da dabba da abin da ba dabba ba. Kowa ba zai iya gaya maka annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi abin da ba haka ba. Lahu dimatun, akwai mamako mai zo haɗa la'u mai yawan zub da ruwa, wanda ake ce wato ruwa kamar da bakin ƙwarya, yana da wannan na kyauta. Lahu dimatun haɗa la'u wal adan rahabu, na da madurƙusa mai yalwa. Madurƙusar shi ba wanda zai zo gaban manzo Allah sai ce ban samu ba. Madurƙusar shi ba sanda zaka zo a ce wajen ya cika a sanda yake raye. A yanzu ma a yau, saboda madurƙusar shi mai yalwa ce, idan duk duniya za su zama masu yaban manzon Allah ne, to kowa annabi na yi da shi. Ga annabi da shi ba sai in ba dan Allah yake ba. Dan duk duniya za ta taru ana yi wa annabi salati, ba wanda za a ce salati nan yayi yawa ka bari sai su wani sun gama. A ɗanin rahabu wanda kusan shi mai yawa ce annabi alaihi salatu wassalam. Za ku saboda haka babu wani saurara ma wasu sai sun gama, babu wannan wani ɗanin rahabu kenan. Wasini alaihi bis sahai wa bil haya wa bis sabri yawma labasi in kunta muziya bi haqqin wa qul fihi wa la tashman hiya وذول فلا جلب إذا بخل الحياة ملاذ فلا خوف إذا صمم القلب. In kunta musniyan, in ka zamo mai yabo ne ga annabi haƙƙin da gaskiya, za ka yabe shi da gaskiyan yabo, fa asni alaihi, kai mar yabo na kirari, bisa hayi, annabi na da kyauta, matuƙar kyauta, wa bil haya kuma kamar yabo annabi na da kunya, ya fi kowa kunya a duniya, fi kowa kyauta. Na haka ba a maimaice, ba a samun kusa da shi a kyauta, ba a samun kusa da shi a kunya. Wanda alhaya'u min al-imani, kunya daga cikin imani. Wani ma mai kunyan ma baya iya saba wa Allah. Mai kunya ta yawa ya saba, saboda akwai kunya, kunya kala uku ce wanda take iya hana saban Allah. Akwai babbar kunya, kunyar Rabbul Izzati, kunyar Rabbul Izzati, kunyan jin kunyar Allah. To don haka masu muraƙaba tsakaninsu da Ubangiji, masu muraƙaba to suna jin kunyan Allah. Duk sanda suka tayi za su saba wa Allah, to ji suke Allah nan na ganin su, Allah nan na jin su, Allah nan na da iko a kansu, Allah da komai. Wannan kunyan sai ta hana su, sai su tuna irin ni'imomin da Allah ya masu. Wannan kowane kalan abu ne da suke jin za su saba wa Allah da shi. Ana saba wa Allah da kunne, ana saba wa Allah da ido, ana saba wa Allah da harshe, ana saba wa Allah da ciki, ana saba wa Allah da al'aura, ana saba wa Allah da hannuwa, ana saba wa Allah da ƙafafuwa. To masu kunya sai su ji kunya, su ga to wannan hannuwa wasu ba su da shi, wannan ƙafafuwa wasu ba su da shi, sakamakon da za su yi kenan. Wannan harshen wasu ba su iya magana da shi, Sakamakon da za su yi wa Allah da wannan neman kenan, kunya sai ta kama su, ba za su iya sabon Allah ba. To kaga babbar kunya kenan. Kunya ta biyu, kunyan mala'iku da Allah ke ce mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Wannan shi ce kunya ta biyu. To wannan kunya ta biyun, Annabi alaihi salatu, to bayan Allah wanda mukamin su bai kai na waɗancan na muraqaba ba, to suna tsayawa a nan ne, su irin daidai mukamin su kenan mala'ikun suke hange, suke jin kunya, ba za su yasa ga duk ba inda za su je su kuya ma wannan mala'ikun nan. Duk inda ka shiga, inda inuwa ka za ta bi ka, to mala'ikun suna tare da kai. In dai za ka shiga wannan wajen, jikinka yana zai bi ka cikin wajen, to Annabi alaihi wato wannan mala'ikun suna tare da kai. Sai su ji kunyan mala'ikun nan, bayi ne da aka haɗa su da su su rayu tare da su. To kunyan sai ya hana sabon Allah, alhaya'u min al-iman. Sai kunya ta baya, ita ce ta ƙarshe, kunyan halitta. Duk mai imani ba zai iya sabo a gaban mutane ba, sai ya ɓuya, kuma ya ɓuya ya je inda mutane ba su ganin shi, hankalin shi bai kai ya hararo mashi akwai mala'ikun shi a wajen ba, balle hankalin shi hararo mar akwai Ubangiji. Amma yana da imanin mala'iku suna wajen, yana da imanin Allah ya sani, amma bai da wato yaƙinin haka. Yaƙinin haka ne bai san da yana da yaƙini to ba zai iya ba. To wannan shine tarkibin hawa hawa. Wannan mai nan na farko shine da kiran shi zalimun li nafsihi. Wancan mai na mala'iku shine muktasib. Wannan mai jin kunya Allah shine sabiqun bil khairati bi idhnillah. Summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, dhalika huwa al-fadlul kabir. To wannan kaga tarkibin nan na hawa uku ga su duk kunya ta hana sabon Allah. To wannan fa kenan dan uwa, wanda mai farkon nan yinan daidai da mala'ika Jibril tambayar da yawan manzon Allah, al-islam, al-iman, al-ihsan. Kaga mai jin kunyan mutane mai muqamul Islami ne, mai jin kunyan mala'iku mai muqamul imani ne, mai jin kunyan wato rabbul izzati gaba ɗaya to shi kuma mai muqamul ihsan. Muqamul ihsan wannan fa bayi ne suke da wannan tarkibin har ba su ya saba wa Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wanda yake shugaban halitta, ta ina za a ce manzo Allah sallallahu alaihi zunubi? Ta ina zai saba wa Allah rabbul izzati? Ina zai saba wa Allah? Ai hasha wa kalla. Wannan magana mai imani ina tsamman ba zai iya yin shi ba, wanda zai iya gaya wa Annabi. Dan misali, duk wanda kake gani, kamar yadda ɗa yake ganin uban girman uban shi a fili, ɗa na ganin girman baban shi a fili. Ina tabbatar maka da baban nashi mashayin taba ne, ka zo gaban ɗan ka ce wane mashayin taban nan, ko da ba zai iya magana ba sai ran shi ya ɓaci, ba zai ji daɗi ba. Kuma haka ne, mashayin taban ne, amma ran shi zai ɓaci, zai ji ba zai ji daɗin wannan magana da za a gaya ba kwata-kwata, ba zai so haka ba. To ina kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda haka ba a danganta maza ba za da maman yau za a ilaihi wala zan muna kai muna zan zuwa kan shi. Saboda haka bis sakha'i wa bil haya, manzon Allah ya fi kowa kunya sallallahu alaihi wasallam. Wa bis sabri yawmal ba'si, ga haƙuri ranar yaki. Ka duba ranar da aka yi aran gamar Uhudu, an je da wajen mutum 700. Uhudun nan ta yi zafi daga farko, an yi samu nasara daga farko, aka samu wasu sun saba wa manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje su akan Jabal Rumat ɗin nan. So da suka samu sakamakon saba wa ma'aiki da suka yi, wala yahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun wa yusibahum adhabun alim. Wannan abu da suka samu, aka samu hazima, aka samu abu mara daɗi kafin Allah ya sake dawo da ɗauki wato wa al'umma musulmai. So da haka wannan waje al'umma musulmai da yawa sun fashe sun watsi, wanda malaman tarihi sun kawo a cikin wannan jama'a suka taru an samu mutum 15 a tare da manzon Allah wannan da abu ya zafi. Mutum bakwai daga cikin mutanen Makka, mutum bakwai daga cikin mutanen Madina, da mace guda ɗaya daga cikin mutanen Madina, Ummu Amara, wanda aka yi wannan aran gama. Amma haka Annabi alaihi salatu wasallam bai ja da baya ba. Ranar da aka yi Hunainu, Annabi alaihi salatu bai sabri yawmal basi. Ranar da aka yi Hunainu ya aran gama, wanda mutan Hunainu sun fito da Ɗaifa, sun fito da mutum 30,000, ma yake zo da mutum 12,000. Ya fito Makka na fatan Makka da mutum 10,000, ya zo ci Makka da yaƙi ya samu mutum 5,000 kara 12,000. Aka wuce Hunainu, aka yi wannan arangama. Arangaman nan da shi ma sahabbai suka yi, wato suka yi magana da Allah bai so ta ba.
Suka ce lan nugulbal yawma min qilla, in dai yau dan karanci ne ba za a fi ƙarfin mu ba. To kaga sai ya zama ba su dogara ga Allah ba, wa Allah fa yatawakkalul mu'minun, saboda manya ne da sun yi abu Allah ba zai bar su ba. Kuma dan ya zamo darasi wa yan baya, abin ya faru ne wa qu'aha bihim tasallin hikimatu, wa qu'aha bihim tasallin hikimatu. So da haka dan ya zamo darasi wa yan baya, babu alfahari akan al'amarin Allah, ko menene na Allah ne. Ya ka dogara ga Allah ko menene, kar ka dogara da hankali, kar ka dogara da ilimi, kar ka dogara da aiki, kar ka dogara da dukiya, kar ka dogara da ƙarfin ka. La haula wala quwwata illa billah. To wannan shi yasa Allah ya nuna musu wannan darasin. Shi ma a Hunain suka fashe, amma Annabi alaihi salatu wasalam bai yi da baya da baya ba, bai juya ba, yana nan ya ce ba zai gushe ba, yana yakatan kafirai ko da shi ɗaya. Ba zai a nan nabiyyu la kazib ana Ibnu Abdul Muttalib wa bi sabri. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wutaccen haƙuri yawmal ba'as, ranar yaƙi. Saboda haka wa qul fihi, ka faɗa haka ga manzo Allah, wala tashi mun hiyan, kar ka ji tsoron wani mai zargin ka, wani munafiki mai zuciya da munafurci wanda za a yi sallah tare da shi kuma ya nuna a duk ina faɗi darajar annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai nan ba. Kar ka ji tsoro, kai ma ɗin ka ji tsoron faɗin haka dan tsoron wani ƙato daban, sai ka zama mai laifi a wajen Allah. Sai ka zan kai wasa, in kai wasa sai in kana jin tsoron tsoron sai ya dawo, wannan tsoro sai ya dawo da kai munafiki tsakaninka da Allah. Dama asalin munafirci daga tsoro ne yake faruwa. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wala takhsha munhiyan, kai kai tsoron mai zargin ka wanda zai juyar da kai daga cewa ba haka ba ne, ka kawo hujja kan haka. Hasha wa kalla, hasha wa kalla. Akwai abu da ba a za a gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam ba dole sai da hujja ba. In duk abu da za ga maki sai da hujja, wasu maganganu da yawa ba za a yi su ba, da yawa ba za a yi su ba, don hujjan sun yi nisa. Samun littafin ba duk kowa ke da littafi ba, amma kana da sanin tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, gaskiya ne Annabi alaihi salatu wasalam. Ga misali, abubuwa duniya sukan faru. Masalan yanzu da wani zai ce maka wai menene ita waya tsafi ce? Ba tsafi ba ne, ilimi ne, gaskiya ne. To in ilimi ne, me yasa masu Alkur'ani ba su yi waya ba? Ma farna bil kitabi min shay'in, ga kuma Allah ce bar komai ba ciki. Ka gani, idan an ce a ba da hujja na cewa lallai ba tsafi ba ne, gaskiya ce, ba kowa ya sai kawo maka wannan hujja ba. Amma kuma an yadda ba mai tambayan hujja, amma sai akan sha'anin ma'aiki a ce hujja hujja. Mai tambayan hujjan ya san abin gaskiya ne, saboda ba san abin ne kawai. Duk wani mai tambayan hujja mafi yawa ya san gaskiya ne, amma akwai masu yawan hujja tambayan hujja irin ta Annabi Ibrahim, walakin bala walakin liyarma inna qalbi a walan tumin da Allah ke tambayar Ibrahim da ya ce to Ubangiji arni kai fatu il mauti, Allah kamar da kake da matattu. Allah ya ce mashi Annabi Ibrahim a walan tumin, baka yi imani ba ne zan raya matattu? Qala bala walakin liyarma inna qalbi. Ya ce Ubangiji na yarda yi, amma zuciya da nutsuwa. To ko da suke jin su ƙara samun hujja saboda samun nutsuwa na masoya kenan. Amma na makiya mafi yawan masu neman hujja, mafi yawan masu jin manzan Allah kawai hankalinsu ya tafi kawai annabi gaskiya ne, ba duk suke neman hujja saboda sun yarda da mai faɗa. A gani, saboda haka alhamdulillahi, wato wala tashi mun hin karka zama mai zargin ka kawo hujja kawo kaza, faɗi an ma'aiki gaskiya ne, ka gaskiya ne kawai, faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bazulun, annabi mai yawan kyauta ne, bala jalibin bai da fari. Idan ruwan sama yayi fari, wata ran sai an je roƙon ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fari. Bazulun fala jalibin idza baqila haya, idan ruwan sama yayi ruwa ba samu ba, to Annabi alaihi salatu wasallam kyautar shi ba ta ruwa, ba ta fari. Ka duba tun ran da ya ba mu kyautan Alqur'ani ake ta karanta Alqur'ani nan, har yau Qur'ani bai yi fari ba. Har yau an ci kyautan, an ci kyautan, wasu sun haddace, wasu sun rubuta, wasu sun karanta, sun masu sauka, wato saukar sara, su bi gare-gare su yi karatu, sun yi zama yan gari cikin Alkur'ani, amma ba su haddace ba. Wasu sun haddace, tilawa ta yi ƙarfi har ma ta kai za su yi ta fararen takardu ko dama su fita Alkur'ani a wajen a cikin fadalar da Allah masu. Wasu sun zama gwanaye, wasu sun zama gangaren a cikin Alkur'ani, amma har yau cin Alkur'ani ake bai karewa ba. Mai wannan kyautar banda manzon Allah. Wazulun fala jadabun idza ba haya, cin Qur'anin ake yi, ake wannan ɗauka ta yi ta wuce, wannan ɗauka ta yi ta wuce, wannan ɗauka ta yi ta wuce, har yau ba a samu wanda zai ce maka yau kyautar ma ya kare ba. Wane mutum, wane mutum! Amma idan da kyauta ce irin ta wani daban, asha wa kalla, da yanzu tuntuni ya kare. Amma bani kyautar manzon Allah, shi yasa irin kyautar tashi ta zama mai yawan gaske ne kenan.
Wazulun fala jirbin idza bakilul haya malazun. Nabi sallallahu alaihi wasallam mafaka ne, mafaka ne wanda yake duk wato shine mafaka. Wala khawfun, ba tsoro, idza sammama al-azbu, idan takabi ya dakushe kenan. Sai na lena cewa idan waje yayi waje, yaki yaki, duk muka dawo bayan manzon Allah ne mu koya. Duk muka da ka duba sadaukantaka irin na Ali, ƙarfi irin na Ali, ƙarfin rai irin na Ali, halitta baya girgiza zuciyar sai na Ali. Duk ƙarfin gaskiya sai na Ali, in kun taru duk duniya ku yi gaskiya, Aliyu ba zai kauce daga wannan gaskiya ba. Amma duk da haka ya ce idan waje ya yi zafi, wata manzo Allah sallallahu alaihi ya taɓa tambayar manzo Allah, ya taɓa tambayar Ali, "Ali, ya kake jin kanka ne?" Ya ce ina samun kaina, Rasulullahi, da mutan Madina za su ja gefe su yi tunga, in ja gefe ɗaya, duk na fi ƙarfinsu. Don mutan garin in ya faɗa cikinsu, yadda ka san a samu mota ne ka tafiya ta shigo cikin taron mutane tana mutsuka su, haka Aliyu zai yi wannan taro ga baki ɗaya kenan.